Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Haka nan nake daurewa har na gama girki na, gashi ba wani daɗi tsakanina da anti. Sai dai ɗan sauƙin abin ina gaishe ta ta karɓa min har da tambaya ta ya school tana yi. Sai dai ba wani dogon hira a tsakaninmu kamar da can baya. Ban dai gaji da zuwa gurin ta gaida ita ba, duk da na fahimci ba ta son hakan. Matsala kuma 'yar aikinta ƙazama ce, ko girki ba ta iya ba. Gashi part ɗin duk ya lalace mata, kullum sai sun yi faɗa da Daddy. Ya kasa cin abincin. Abin ya fara damunta sosai, sai rikici ya fara samuwa a tsakaninsu. Take cewa wai ya dai gaji da ita ne kawai yake ƙirƙiro mata matsala a tsakaninsu. Ranar sun yi rikici sosai har ya ɗaga hannu ya mare ta, faɗa suka yi ba daɗi a tsakaninsu sosai. Har ta jefo zance na a cikin maganar, faɗa suka yi take faɗin wallahi sai ta ga bayana a gidan nan. Ranar kam maƙiya sun dara dan ta bar abin faɗa a gare su, hankali na ya matuƙar ɗagawa sosai. Nake cewa da ita ni kam anti zan bar gidan dan dama ke ce silar shiga na a ciki. Dan na ba su na fice falon da aka tarar musu, ban tsaya ba. Suka je da Fatima na bani haƙuri, na ɗauki handbag ɗina na fice daga gidan. Ban ma san inda zan nufa ba, sai can dabara ya faɗo min. Na wuce zuwa gidan Amina, course mate ɗina ce. Na kuma roƙe ta kada ta faɗa wa ko Zara ina gurin ta zaune. Gajiye ce tsaye a waje cikin tashin hankali tana jiran dawowar mai gidan daga masallaci wurin sallar magariba da ya fita. Tana ganin shigowar shi ta tare shi da sauri ta fara gaida shi, a cikin tashin hankali take faɗin Alhaji, dama uwar ɗakin mu ce, tun safe kuna wannan rikicin da Hajiya ta fita bata dawo ba har yanzu. Ya jiyo da sauri yana cewa da ita wa kenan, Rahama kowa? Ta ce da shi ita. Alhaji ya ce, ta ce ita Alhaji. Ya ce ina ta tafi har wannan lokacin? Ta ce wallahi ban sani ba dan ba ta kaiwa iwarhaka a waje. Ta ce da ita ya ce da ita ya ji, ya shige ciki kawai ya bar ta tsaye a gurin. Dama duk yinin wannan ranar ran shi a ɓace yake sanadiyyar faɗan da suka yi da anti ɗin. Yana shiga ya furzar da iska daga bakin shi yana faɗin a fili ina wannan yarinyar za ta shiga kuma har wannan lokacin haka. Wayar shi ya ciro daga aljihun gaban rigar shi ya shiga kiran layi na, duk iya ƙoƙarin shi bai samu layin ba gabaki ɗaya. A lokacin ne hankalin shi ya mugun tashi, a zaton shi ko ina gidan Abba ko na mahaifin shi ne. Sai ya yi dabarar kiransu da sunan gaisawa da su, amma har ya gama gaisawa da kowansu bai ji an sako mai zancen Rahama ba. Hakan ya sa ya ɗan shiga cikin damuwa sosai don shi bai ga dalilin da zai sa na saka ƙafa na bar gidan ba. Don ba da ni aka yi fitina ba, ai sunana ne kawai ta shigo cikin zancen. Har dare sosai ba ni ba labari na a gidan, dole ya haƙura ya kwanta cike da damuwa. Ga shi anti ce da girki bata shigo gidan ba. Ita ko uwar gayyar bata ma san cewa bana gidan ba har lokacin. Tana can ta ɗauki fushi da kowa a gidan don tana ganin an mata tozarci a bainar jama'a. Tun safe ya buga ƙofar fat ɗina, gaje ta buɗe ƙofar, tambaya ta yi ta dawo kuwa. Cikin damuwa ta ce da shi wallahi bata dawo ba Alhaji. Ko gida ta tafi ne da? Ya ce a'a. Anya ba na tsammanin za ta tafi gida don da sun bugo waya ai. Cikin ikon Allah yana komawa fat ɗin shi sai ga mai gari ya kira shi suka gaisa. Ya ji yana tambayar shi muna dai lafiya ko? Wannan ya sa ya ƙara tabbatar da ina cikin garin dai. Na sami inda na ɓoye ne kawai, amma dai duk inda nake zai gane. Anti suna gaisawa da Falmata take faɗa mata abin da ya faru. Falmata ta ce ba na faɗa miki ba. Wannan yarinyar annoba ce a gare ki. Dan ta riga da ta asirce ki ta ko'ina, ba ki da sauran motsawa. Dole ne a sama maki makarin abin da ta yi miki tun kan ki cutu da yawa. Sun yi da ita za ta shigo gidan su ƙara tattaunawa zuwa rana don su san abin yi a kan cewar ita Falmata ɗin. Sai dai suna gama waya ɓangaren Falma sai ta sauke wani shu'umin murmushi kawai tana magana a zuciyarta ita kaɗai. Dadi ya kira Bashir ya zo, nan yake labarta mai abin da ke faruwa a gidan tare da bari na gidan da na yi, bai san inda na nufa ba. Nisawa Bashir ya yi bayan ya gama sauraron abokin nashi ya ce, wato su dai mata haka halinsu yake, ba su da tabbas akan halayyarsu. Yanzu ita Sa'ade har ta manta da irin halarcin alherin da ta shuka da Allah ya baku rabo. Da Allah ya baku rabo a tsakaninku da Rahama, ai da an kai ga ɗiya biyu a gidan nan da ita. Nan dai suka yanke shawara a kan su shiga school tunda sun san a wannan lokacin ne nake Nake ganiyar gama karatuna, babu inda zan tafi na bar karatun nawa ai. Suna shiga school ɗin da tambayar suka isa department ɗinmu, inda suka rasa wa za su tambaya. Sai ga wata daga cikin ɗalibai ta fito, da ganin ta yare ce ita dan tai kama da ƙabila. Suka gaida ita. Nan Bashir yake tambayar ta ko ta san wata Rahama a nan department ɗin. Ta ce da Hausa, gaskiya da wuya na san abin da take karantawa ne. Da ma na san abin da take karantawa ne. Sai lokacin Daddy ya magana ya ce matar aure ce. Tana yawan shiga CRB ash color, tana shekara na shida ne yanzu. Ta ce okay, na gane ta. Wata fara kyakkyawa mai kamun kai, ba ta da yawan hayaniya sosai. Ƙawar Zara ko? Ya ce ita. Ta ce na dai ga shigowar Zara ɗin ɗazun, amma ban san ko ita tana ciki ba. Don ko tana nan ba ka ganin ta sai idan sun fito zuwa sallah. Ta ce da su tana zuwa, ta juya zuwa ciki. Daddy ya tsaki ya ce wasu akwai su da surutun tsiya wallahi. Wannan dogon bayanin wa ya tambaye ta ne wai? Bashir ya dariya ya ce ai ta taimaka mana, ko ba komai mun ji wani abu game da Rahama ɗin a nan. Suna cikin magana suka hango fitowar ta da Zara tana sanye da hijab daidai gwiwanta. Tana ganin Daddy ta yi mamakin me ya kawo shi kuma. Ga shi yau bata ga na fito ba, ko lafiya ne dai ya zo complain. Suka gaisa sai tana cewa in ce ko lafiya Daddy, yau ban ga mutuniyar tawa ta fito ba. Na yi kiran layin ta har ba iyaka ban same ta ba tun jiya. Ganin wannan yarinya ta farko ta ƙi tafiya ta kuma tsare su da idanuwa ya sa cewa lafiya ƙalau wallahi. Dama mun zo ne mu ganki. Jin hakan ya sa Lidiya barin wajen, ta yi masa sallama za ta tafi. Bashir ya ce ta dakata, ya ba ta 2,000 ta wuce tana musu godiya. Bayan tafiyar ta Bashir ya ce Dr. Zara, dama ƙawarki muka zo nema a nan. Dan tun jiya ta bar gida ba mu san inda ta shiga ba kuma. Mun yi zaton kuna tare, sai gashi kuma mun ji kina faɗin ke ma kina neman ta ne yanzu. Cikin faɗuwar gaba Zara ta ce ba ta gida. Ina ta tafi kuma? Daddy ne ya magana wannan karan ya ce ko akwai wata ƙawarta da kika sani ko za ta tafi can gurinta a nan garin? Ta ce wai da wuya wallahi, dan Rahama ba ta fiye shiga mutane ba. In dai ba wacce ban sani ba ne. Amma kuma an tambaya can gida ƙauye ko tana can? Ya ce da wuya, don mun yi waya da su, su ma suna tambayar lafiyarta ɗazun da safe. Kin ga ba ta can kenan. Nan dai ta yi musu alƙawarin cewa za ta taimaka ta bincika duk inda ta san na sani. Za ta gani ko Allah zai sa a dace. Suka yi mata sallama suka tafi. Kasa zama ta yi, Anty Amina tana ganin ta take tambayar ta ko lafiya. Ta ce anty, ƙawata ce ke cikin ɗan matsala yanzu, mijinta ya zo nan ya wuce. Allah ya sauwaƙe, ta ce ta bar ta bata ƙara magana ba. Ko da ta dawo gida ta samu na gyara mata ko ina na gidan, har girki na yi mata. Dan daga ita sai ƙanwarta ne zaune, kuma duk suna fita zuwa makaranta. Yaranta da mijinta ba sa garin, suna can Enugu zaune, inda mijinta ke aiki. Karatu ya tsayar da ita a Kano, sai ta samu hutu take zuwa. Ina zaune a falo ta shigo gida da yamma kamar yadda muke dawowa a wahale, ta ce kai kai kai, lallai yau gidan nan ya san ya yi baƙuwa kam. Na gaida ita muka zauna, ina tambayar ta abin da aka yi, ta yi min bayani. Can ta ce Rahama, mai gidanki fa ya zo neman ki a school yau shi da abokin shi. Ƙawarki ma na ga ta shiga damuwa don bata ma zauna ba. Na ce Allah sarki, na san Zara ta fi da haka wallahi. Nan muka yi magana sosai da ita kan matsalar abin da ke faruwa da ni. Take cewa ni yanzu Rahama ban ga abin tashi ba a nan. Tunda dai mijinki bai miki komai ba, matsalar dai kishiya ce, don me za ki biye wa ruɗin shaiɗan ki baro ɗakin ki? Tunda dai mijinki bai maki komai ba, matsala dai da kishiya ce, don me za ki biye wa ruɗin shaiɗan ki baro ɗakin ki? Na ce Anty Amina, gaskiya bari na gidan shine alheri, gara dai na bar mata mijinta a zauna lafiya. Tunda kin ga matan nan ta min halarcin da ba kowace mace ce za ta iya yi wa bawan shi ba. In dai ni ce zan kawo mata matsalar farin cikinta, gara dai na bar su kowa ma ya huta. Ta ce a naki tunanin ba, ina za ki kai son mijinki a zuciyarki, ko shi yaya kike son ya yi da ranshi a rashin ki? Ga shi kwana ɗaya har ya fara yawon neman ki a gari haka.
Ni idan za ki bi ta nawa ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki ki share kowa. Ta yi ta haukarta ita kaɗai. Don ko bata ce ba dama Allah ya yi akwai aure a tsakaninki da shi tun farko. Ki daina wani tunani wai dan ita ta sa ya aure ki ta dawo kuma tana cutar miki haka. Dole fa sai ki nuna mata ke ma ke ɗin mace ce. Tunda kika ga ta fara wannan halin idan ba kun yi fito na fito ba, ba za ku taɓa zaman lafiya ba yadda kike so da ita. Don koyaushe magana ya tashi cewa za ta yi ai a dalilin ta kika aure mata miji, gashi ma ta fara zargin kun daɗe tare da shi tunda tana baƙin ciki ya nuna yana son ki haka. Wato ita so ta yi ki yi zaman takura tana juya ki yadda ranta ya so. Ki zauna baki da ‘yancin kanki ko kaɗan sai yadda ta yi da ke kenan. Na ce ba haka ba ne. Anti, da farko fa zaman mu gwanin ban sha'awa ne. Don ko makara ne ban tafi gurin mai gidan ba zo ki ga yadda take ɓata ranta akan haka. Yaranta kuma tana matuƙar son yadda muke mu'amala da su. Shigowar wannan ƙawar nata ne a rayuwarta ya kawo mana duk wannan matsalar da muke ciki da ita a yanzu ɗin. Ta ce kai haba Rama, in har san Allah da Annabi ne ai babu wacce ta isa ta shiga tsakaninku irin yadda kuke da ita ɗin nan. An dai tarar da hali dama akwai wata a ƙasa, ke ce dai da kike zaune da ita. Kike zaune da ita kike ganin ba wani abu a zuciyarta. Amma kuwa ruwanta ta tofa ciki kawai akwai hali dama can. Mun dai tattauna sosai da ita tana ƙara koya min dabaru da kuma yadda zan zauna a cikin kishiyoyina na zamani. Hon ake a ƙofar gate, mai gadi ya taso ya duba yana ganin motar matar da mai gidan ya mishi kashedi ne akan kada ya ƙara buɗe mata gate idan ta zo gidan. Tana ganin shi sai gashi sai faman hon take ya buɗe mata amma ya ƙi. Dole ta fito daga motar ta cikin hassala ta nufi ƙofar tana faɗin, kai wani irin ɗan rainin wayo ne, kana gani na kana kuma jin ana hon amma ba za ka buɗe wa mutum ƙofa ba. Ya ce na ji ki na kuma gan ki, sai dai umarni ne aka bani akan ba za ki ƙara shigowa gidan nan ba. Ta ce wani ɗan kazan uban ne yana ya maka wannan umarnin a kaina haka? Yake cewa da ita mai gidan ne ya bani wannan umarnin a kanki, don haka ki bar wurin nan kafin na kira maki 'yan sanda. Ta ce har ni ake wa barazanar kiran 'yan sanda? Wayar da ta ciro ta kira Sa'ade take faɗa mata abin da mai gidan ya mata. Take ran Sa'ade ya matuƙar ɓaci sai ga ta fito a fusace daga cikin gidan. Ta rufe gate ɗin tana faɗin Malam Musa, rainin wayo ne yau kuma a kaina ko me? Ko kana nufin ka bi bayan gajiye ne kai ma? Ya ce Hajiya ba haka ba ne. Mai gidan ne ya umarce ni da yin hakan kuma ya ce idan ta shigo gidan nan a bakin aiki na wallahi. Can ta fita suka ga juna da ita sun jima har mai gidan ya dawo ya same su a wurin. Ya shige ya bar su ya san Malam Musa ya fake a aikin shi kenan. Da yamma an ta shirya ta kai ƙarar Daɗi da kukanta gurin mahaifinta. Ya ɗaga waya ya kira Daɗi ɗin ya zo ya same su a nan. Bai ɗauki lokaci ba ya iso aka kira ta ta fito nan ta kawo maganar da ta zo da shi. Ta ƙara maimaitawa a gaban Abba da Daɗi ɗin. Dadi ya ce tabbas shi ya ba Malam Musa mai gadin shi wannan umarnin don Falmata ba matar arziki ba ce ba. Ya ce tun baya sun taɓa samun wannan rikicin a kanta tun kafin su yi aure da ƙyar ya samu ya raba su. Sai gashi kuma yanzu ta sake dawowa cikin rayuwarsu da manufarta a kansu. Inda ta dawo da tsiyar tarwatsa mai farin cikin gidan shi gabaki ɗaya. Ya ce Abba, na rasa ko Sa'ade wata irin yarinya ce ita da ba ta da fahimta ko kaɗan. Wannan Falmatan sam ba ta ƙaunarta da alheri amma ta kasa fahimtar haka ita. Gashi ta cusa mata mugun halin banza a rayuwarta har ta kai ga zubar da mutuncinta ga abokiyar zamanta da suke zaman lafiya a tsakaninsu. Yanzu haka Abba, Rahama ba ta gidana yau kusan kwana 5 kenan. Na tafi duk inda nake zaton za ta tafi ban same ta ba a can. Na san kuma ta yi haka ne don ta nisanta kanta da mu. Don irin maganganun da ta Sa'ade ta furta a kanta ranar. Abba ya ce subhanallahi, yanzu ina yarinyar mutane ta shiga ba a sani ba. Shine kai kuma baka zo ka faɗa min ba a bincika ko za a ganta. Ya juya gurin anti yake cewa kin gani? Kin ga irin abin da kika jawo wa yarinyar mutane da kika ɗauko amana? Yanzu wa gari ya waya akan wannan haɗin. Kina ganin wannan yarinyar za ta ƙara ganin ki da daraja a idanunta ko me? Tunda kin zubar da ƙimar ki a gare ta ko? Ta ɗago kai cikin nadama tana cewa ni wallahi Abba ban ma san ba ta gidan ba tsawon wannan lokacin haka. Ya ce ina za ki sani? Kin ɗauki mugun abu kin sa a ranki wai ke kishi. Ba ki ji kunya faɗa cewa ba kya son yarinyar nan ba? Yarinyar nan ba ta gidan nan tsawon lokaci haka? Har kina nufin kin manta da irin ɗawainiyar da yarinyar nan ta yi na jinyar ki?
Ko me? Ke yanzu kina ganin ita wannan ɗin da kika ɗauki amanar kanki kika miƙa wa za ta iya miki abin da wannan yarinyar ta miki a rayuwa? Ni na san akwai abin da mijinki ya sani yake ɓoyewa akan wannan ƙawar taki. Amma ke hauka ya hana ki ganewa. Ta yi maki huɗubar shaiɗan, kin hau kai kin zauna. To ki sani, muddin kika ce ba za ki bi umarnin mijinki ba, ki zauna lafiya da kowa ba, za mu raba gari da ke. Ba kya fatan mu rabu lafiya da ke kenan. Hawaye ne ya zubo mata take cewa, don Allah Abba ka yi haƙuri, insha Allahu zan gyara. Ba zan ƙara wannan rayuwar ba Abba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.